Kim Jong-un da takwaransa na Rasha Vladimir Putin sun haɗu domin tattaunawa akan batun da ake zargi na harkar makamai ne. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta ce akalla mutane 10,000 ne suka ɓata a gabashin Libya bayan mummunar ambaliyar ruwan da ta ɗaiɗaita yankin. Hukumar agajin gaggawa ta Najeriya kuma ta mayar da martani kan zarge-zargen da majalisar ƙasar ke mata akan yadda take kashe kuɗaɗen da ake bata domin ayyukan agaji.
Ba yadda za a yi ka yi kwatanci faɗi irin wannan da zimmar kana son ka yi magana dangane da hukumar da baka ma san me take yi ba don cin wasu manufofi wadda ba mu gane ba. Ai da an tuntuɓe mu shine adalci.
Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU a Najeriya ta ce sam ba za ta yarda da yunƙurin gwamnatin ƙasar ba na baiwa jami'o'i da manyan makarantu 'yancin cin gashin kai.
Bai yi mana daɗi ba kuma ba ma goyon bayansa, saboda tsari ne da zai kawo koma baya akan al'amuran yadda ake tafiyar da ilimi da jami'o'inmu. Idan har aka bar gwamnati ta tabbatar da wannan tsari, to ba za su iya ci gaba da karatu a jami'a ba.
A jamhuriyar Nijar, wata ƙungiyar farar hula ce ta fito tana roƙon al'ummar ƙasarta da kuma na Najeriya da su kai zuciyarsu nesa kan yanayin da ake ciki a ƙasar. To amma kafin waɗannan rahotannin da ma wasu sun so makarantu cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un da takwaransa na Rasha Vladimir Putin sun haɗu a tashar harba kumbo ta Vostochny da ke gabashin Rasha inda za su tattauna. Wani bidiyo da aka wallafa a shafin Telegram na gwamnatin Kremlin ya nuna shugabannin biyu na musabaha. Mr. Kim, wanda ya shiga Rasha da jirgin ƙasa mai silke a safiyar ranar Talata, ya samu rakiyar manyan hafsoshin tsaronsa a ziyarar ƙetare ta farko da yake kaiwa a cikin shekaru 4.
Don't think we're going to get details about any illicit deals that they will be making.
Wakilar BBC kenan take cewa kada ku yi tunanin za a samu bayanai kan duk wata haramtacciyar yarjejeniya da za su kulla. Ƙasashen duniya dai na nuna rashin gamsuwa da sabuwar alaƙar waɗannan ƙasashe biyu. Koriya ta Kudu da Japan sun ce Koriya ta Arewa ta harba makamai biyu masu linzami daga gabar tekunta da ke gabashin ƙasar. Japan ta ce tana zargin shu'umin makamin ya fada a wajen yanki na musamman da take harkokin kasuwancinta. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya dai ya haramta wa Koriya ta Arewa gwajin irin wannan makami da sauran ayyukan da suka shafi makaman nukiliya. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta ce akalla mutane 10,000 ne suka ɓata a gabashin Libya bayan mummunan ambaliyar ruwan da ta ɗaiɗaita yankin. A birnin Derna da ke gabar teku, inda aka samu ɓallewar madatsun ruwa biyu da gadoji huɗu, an binne gawarwakin mutanen da aka iya ganowa a rami guda. Hukumar agajin gaggawa ta yankin na cewa akalla mutum 2,300 ne suka mutu.
Pictures from eastern Libya show torrents of water rushing through streets, submerging.
Wakilar BBC ta ce hotunan bidiyo sun riƙa nuna yadda ruwa ya malale unguwanni da aikata mugun barna. Har yanzu dai ba a kai ga tantance girman barnar da ambaliyar ta haddasa ba. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Wata ƙungiyar fafutuka ta wallafa wani rahoto da ke cewa an kashe mutane 177 a sassan duniya a bara saboda ƙoƙarinsu na kare muhalli. Ƙungiyar Global Witness ta ce kashi kusan 90 cikin 100 na wannan kisa an aikata shi ne a yankin Latin Amurka, kuma galibi waɗanda ake kashewa 'yan Colombia ne, sai 'yan Brazil da Mexico da Honduras.
Entre el noviembre.
Between November 2021
Wata mai fafutukar kare muhalli Nadia Umani kenan ke cewa daga watan Nuwamban shekarar 2021 zuwa Agustan 2022 an kashe musu masu magana da yawun ƙungiyar huɗu, kuma gaskiya lamarin akwai tsoratarwa. A rahotonta na shekara-shekara, ƙungiyar ta ce shugabannin gargajiyar yankunan aka fi wa wannan kisa. Ana dai alakanta masu haƙo ma'adinai ta haramtacciyar hanya da sare bishiyoyi domin yin katako da aikata wannan kisa. Sannan ƙungiyar ta ce ko a ƙasashen Afirka da Asiya da Gabas ta Tsakiya ana cin karo da wannan matsala. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya aike da saƙon bidiyo ga al'ummar Morocco kan girgizar ƙasar ranar Juma'ar da ta gabata, inda yake musu jaje. Ya ce gwamnatinsa a shirye take ta ba da taimako idan Sarki Mohammed na shida ya amince da tayinsu. Ana matsawa gwamnatin Morocco a Rabat lamba kan ta bari a kawo mata taimako daga ƙetare, ciki har daga Faransa. Sai dai akwai tsamin dangantaka tsakanin gwamnatocin waɗannan ƙasashe biyu. Sama da mutum 2,900 aka tabbatar da mutuwarsu kawo yanzu a ibtila'in. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To yanzu sai rahotanni, kuma za mu soma daga Libyar, inda ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta ce har yanzu akwai akalla mutum 10,000 da ba a gansu ba sun ɓace a yankin gabashin ƙasar bayan mummunar ambaliya ta ɗaiɗaita yankin. Masu aikin agaji na ƙasar na cewa akalla mutane 2,300 ne suka mutu a can a sanadiyar mahaukaciyar guguwa mai tafa da mamakon ruwan sama da ta haddasa ambaliya. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Birnin Diana, wanda shine wannan bala'i na ambaliyar ruwa wanda mahaukaciyar guguwar mai tafe da mamakon ruwan sama da aka yi wa lakabi da Daniel ta haddasa, ya kasance wanda ya fi ganin bone a yankin na gabashin Libya. Har zuwa yanzun nan, ana ci gaba da nema da ƙirga yawan gawarwakin da aka samu da kuma aikin binne su. Wani ɗan jarida da ke birnin Santambul na Turkiyya, wanda iyalansa suke birnin gaba ɗaya na Diana, ya gaya BBC cewa ana matuƙar buƙatar taimako a can.
The city is not having the rescue that it should have right now.
Ya ce, birnin baya samun agajin da yake buƙata a yanzu, saboda dukkanin mutanen garin suna ƙoƙarin taimakon juna ne. Ƙasashe ɗaya ko biyu ne suka aika da ma'aikatan lafiya da 'yan agaji ƙwararru.
Medical staffs and send rescue, professional rescue teams.
Jami'ai dai sun ce zuwa yanzu an gano ɗaruruwan gawarwaki, amma yawan na ci gaba da ƙaruwa. Kayayyakin agaji da magunguna daga Turkiyya da ƙasar Masar dai sun fara isa birnin Benghazi ta jiragen sama, to amma rashin kyawun hanya zai sa da wuya su iya kaiwa ga waɗanda suka jikkata.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To idan muka je Najeriya, hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasar ce ta ce a shirye take ta wa 'yan majalisar wakilan ƙasar bayani akan yadda take kashe kudadenta wajen gudanar da ayyukanta. Wani kwamitin majalisar wakilan ƙasar ne zargin cewa irin kayan agajin da hukumar ke samarwa baya kai adadin kuɗin da hukumar take ikirarin kashewa. Kuma wannan ne yasa kwamitin zai binciki ayyukan hukumar tun daga shekaru 10 da suka wuce zuwa yanzu. Malam Bashir Idris Garga shine daraktan ayyuka na hukumar, wanda har wa yau shine wakilin hukumar a majalisun dokokin Najeriya, wanda a tattaunawarsu da Ibrahim Isa ya ce zargin da kwamitin majalisar wakilan ya musu ba su yi mamaki ba.
Wannan ya ba mu mamaki ƙwarai da gaske, saboda ba yadda za a yi ka yi kwatanci faɗi irin wannan da zimmar kana son ka yi magana dangane da hukumar da baka ma san me take yi ba, don cin wasu manufofi wadda ba mu gane ba. Ai da an tuntube mu shine adalci, amma haka kawai a yi kwatanci faɗi, kaga ba a yi wa hukumar nan adalci ba.
Sun ce a bayanan da suka tattara suka samu alƙaluman da suka dogara da su, don haka menene abun mamaki a ciki?
Saboda ba su yi binciken ba, kuma ai kafin su akwai majalisu da suka shuɗe. Akwai majalisar dattawa da ta wakilai na bakwai, akwai na takwas, akwai na tara, kafin yanzu aka samu na 10. To maganar nan ma da muke da kai, ba a kaddamar da waɗannan kwamitocin ba. Kuma ina so in sanar da kai cewa wannan hukumar ba da agaji na gaggawa akwai kwamiti ta musamman da take duba lamuranta a majalisar wakilai, sannan akwai wadda ke duba al'amuranta dangane da kasafin kuɗi da kuma yadda aka kashe kuɗi a majalisar dattawa.
To amma su ga zargin da suke yi cewar irin kuɗin da ake bawa hukumar da irin ɗawainiyoyin da take, in an kwatanta aikin da take bai kai wannan kuɗin da ake kashewa ba.
A to da wani mizani aka yi amfani? Na farko ai maganar nan ba zai rasa nasaba da sansanonin 'yan gudun hijira ba. To shine sai mu tambaya a nan, shin hakkin waye kafa waɗannan sansanoni idan mutane su yi haɗu da bala'i ko kuma ibtila'i? Gwamnatin jiha ita ke yi da ƙananan hukumomi. Idan sun gaza ko kuma bala'in da ya shafi wannan wuri ya fi ƙarfinsu, ta nan ne muke kaiwan ɗauki. Kuma ina son tabbatar maka kafin nan mun karaɗe ƙasar nan da 'yan majalisan wakilai da 'yan majalisan dattawa waɗanda aka yi a baya. Kuma waɗannan mu ba mu haɗu da su ba. Wata takarda kawai da suka rubuta mana guda ɗaya ce, shine na gabatarwa da neman a yi mitin na gaggawa da shugabannin wannan kwamiti. To sanda suka tura wannan takardar, shi director general na wannan hukumar ma baya gari, yana bin jihohi yana ƙaddamar da rabon wannan tallafi da gwamnatin Najeriya ke bayarwa.
Su maganar da suke ita ce kuɗin da Misali ake ba wa hukumar in an kwatanta da kayan agajin da kuke bayarwa, suna maganar bai wuce ko ɗan wani ɗan kayan abinci da sauran wasu abubuwa, shi yasa suke gani akwai buƙatar ku yi bayani akan yadda kuke kashe kuɗin da ake ba wannan hukuma.
Ai in ka lura yadda muke samun kuɗi mai aiki da shi, na farko akwai wadda ake samu bisa kasafin shekara-shekara, akwai wadda ake samu daga asusun muhalli, sannan akwai wanda mutane ko kuma gwamnatoci suke ba da shi a matsayin gudumawa. To da wani mizani aka yi amfani aka san kuɗin da muka kashe bai yi daidai da abubuwan da suke gani ba? Muna shirye mu gabatar da takardu in an nemi mu yi haka.
Malam Bashir Idris Garga kenan, daraktan ayyuka na hukumar agajin gaggawa ta Najeriya. To har wa yau a Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci a yi cikakken bincike kan abubuwan da ke haddasa yawan haɗarin jirgin ruwa mai laƙume ɗimbin rayuka a ƙasar. Shugaban ya sanar da haka ne a cikin wata sanarwa da ya fitar yana miƙa ta'aziyya ga al'ummar jihar Neja dangane da mummunan haɗarin kwale-kwalen da ya sanadin mutuwar mutane fiye da 30 a jihar. To akan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya tattauna da Alhaji Abubakar Sadiq Yalwa, shugaban hukumar raya yankunan madatsun ruwa da ake samar da wutar lantarki a ƙasar, wato HYPPADEC, wanda ya fara bayyana masa abubuwan da ke haddasa yawan haɗuran.
Kan haɗuran jirage gaskiya abun ban takaici ne, saboda duk hatsarin da kaga an samu zaka ga akwai sakaci ciki. Ko dai an yi overloading mutane, jirgin da ya kamata zai ɗauki mutum 20 a sa mai mutum 70. Bayan an sa mutum 70 a sa buhuna abinci ciki, a sa dabbobi ciki, a sa babura ciki. In ba a yi sa'a ba, ko guguwar ruwa ɗaya ya isa ya sa ya kiwar da ruwa jirgi ɗin. Na biyu kuma mun ba wa'annan al'ummomi rigunan sawa domin kare rayuwarsu. Wa'annan riguna su ake ce ma life jacket, wanda yake duk wanda ke saye da life jacket ɗin nan ko da bai taɓa iyo cikin ruwa ba, yana iya awa 4 kwanci saman ruwa kayan a kawo mashi ɗauki. To amma sai kaga ba su sawa kuma an ba su. Na uku, rashin sanin hanyar bi. Wa'yansu daga cikin direbobin jiragen nan ba su san hanya ba. Saboda haka idan suka je suka bi hanyoyin da ke da itatuna, to sai jirgi ya ɓare. Idan ya ɓare, al'umma sai su faɗa. Shi kenan wayanda ba su iya iyo ba, ƙarshen rayuwarsu ya zo. Kowane shekara sai mun yankan itatunan nan, ko mun yi ƙoƙari mun hitar da hanyoyi da za su iya bi wanda yake babu wa'annan itatuna ɗin.
Amma a wannan karon hususan an ce jirgin ya bigi wani icce ne da aka sare. Wani zai ce watakila wannan baka ganin kuna da wani alhaki a ciki, kasancewar ya kamata a ce watakila kun sa wata alama da ke nuna cewa akwai itatuwa a gurin.
Ai duk itacen da aka sare ga ruwan da ake ciki yanzu ba da za a yi jirgi ya kai ga itacen nan, saboda an sare shi. Kuma ruwan yanzu yawa ne yake. Inda itace ke kada jirgi shine idan ruwa na ragewa. Kamar da na gaya maka, rashin sanin hanya ne. Mun yanke itatuna inda ya kamata ya bi hanyar su. So in sun bi hanyar su, ba da za a yi su samu irin wayannan matsaloli din.
Wani zai ce watakila kuma hukumomi ba ku sa ido sosai wajen bin waɗannan dokokin da ka ambata a baya, waɗanda ka ce ya kamata su masu shiga jirgin da kuma masu tuƙa jirgin su kiyaye.
Gaskiya ana iyakan ƙoƙari, saboda sarakuna suna jan hankalin masu al'ummominsu, sannan kuma akwai hukuma na NIWA, sannan akwai wasu jihohi wa'yan domin ma kula da irin wayannan matsaloli suka ƙirƙiro sashe na kula da zirga-zirgar jiragen ruwa. Ka san al'ummarin mutanenmu, wasu za su ce a'a, ai su kaka da kakanni an haye su cikin ruwa ne, saboda haka ruwa bai musu komai. Wasu kuma sai su ce a'a, ai su sun iya iyo.
To kamar yanzu wace shawara ce za ku ba al'ummomin nan, musamman masu ƙetare ruwa domin gudanar da rayuwar yau da kullum?
Na ɗaya, su bar tafiya da daddare. Na biyu, su bar overloading. Na uku, su bar amfani da jirage tsaffi. Na huɗu, su tabbatar da suna sa life jacket.
Alhaji Abubakar Sadiq Yalwa, shugaban hukumar kula da al'ummomin da ke zaune a bakin ruwa da ake samar da wutar lantarki a Najeriya kenan a tattaunawarsu da Haruna Shehu Tangaza. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu je Saudiya domin jin yadda Hausawa ke harkar tsire. To har yanzu dai muna Najeriya, sai dai a wannan lokaci ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasar ce wato ASUU ta ce ba za ta goyi bayan shirin gwamnatin ƙasar na baiwa jami'o'i da manyan makarantu 'yancin cin gashin kai ba. A wannan makon ne ministan ilimin ƙasar ya ce gwamnatin tarayya na shirin fito da wasu sabbin hanyoyi ta yadda jami'o'i da manyan makarantun gwamnati za su diga cin gashin kansu. Kungiyar ta ce irin cin gashin kan da gwamnatin tarayya ke tunani ba zai kasance alheri ga 'yan Najeriya ba. Farfesa Abdulkadir Muhammad shine shugaban shiyar Kano ta ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa. Ga kuma ƙarin bayani da ya yi wa Aisha Sharif Baffa.
Wannan ya nuna alamar cewa gwamnati tana so ta ɗauke kanta ne daga nauyin da ta ɗora a kanta, saboda jami'o'in nan ai na gwamnatin tarayya ne ba na wani ba.
To amma Profesa, ai kun jima kuna neman a ba ku 'yancin gashin kanku. To kuma sai gashi yanzu kuma faɗuwa ta zo daidai da zama.
To ai 'yancin da muke magana ba shi suke magana za su ba da ba.
To kamar me?
Misali, 'yancin da muke magana ai shine muka ce gwamnati ta daina tsoma hannu wajen yadda ake gudanar da jami'o'i, misali wajen zaɓen shugabanni, wajen dokoki waɗanda ba su dace da tsarin yadda ake tafiyar da jami'a ba. Gwamnati ta ce za ta kawo dokar da ta shafi sauran ma'aikata, ta ce za ta sa su a cikin harkokin jami'a. Misali, na baki misali da wannan manhaja ta biyan albashi ta IPPIS, wanda kwanan nan ma kotu ta faɗa cewa bai dace da tsarin jami'a a zuwa amfani da wannan manhaja a cikin jami'o'i ba. Amma maganar kuɗaɗen tafiyar da jami'a, gwamnati ta ce jami'o'in nan nata ne, mallakarta ne, kuma ta ce ba za ta ba da kuɗaɗen da za a tafiyar da su ba. To matsalar shine wane ne zai ba da kuɗaɗen? Idan kika ce jami'o'i su za su nemo kuɗaɗen da za su tafiyar da kansu, to ana gaya mutane kenan cewa su shirya 'ya'yansu ko kuma su za su nemo waɗannan kuɗaɗe. Idan a kwanan nan yanzu jami'o'in nan suna ƙara kuɗin makaranta daga 40,000 ya koma 150,000 ko 200,000. Idan gwamnati ta zo ta ce ta daina ba da kokobo a jami'a, ita za ta nemo kuɗin da za ta gina ɗakin karatu, ita za ta ɗauko, za ta nemo kuɗin da za a gina ɗakunan bincike, ɗakunan kwana na ɗalibai, ita za ta nemo kuɗin da za ta biya albashin ma'aikata da duk sauran abubuwa da ake buƙata a tafiyar da jami'a. To nawa za a zo a dinga cajin 'ya'yan mutane talakawa da su zo suke son yi karatu a waɗannan jami'o'i da muke magana?
Kenan ko wannan mataki na gwamnati bai muku daɗi ba?
Bai yi mana daɗi ba, kuma ba ma goyon bayansa, saboda tsari ne da zai kawo koma baya akan al'amuran yadda ake tafiyar da ilimi da jami'o'inmu, saboda yanzu kashi 80 daga cikin 100 na ɗaliban da suke waɗannan jami'o'i, idan har aka bar gwamnati ta tabbatar da wannan tsari, to ba za su iya ci gaba da karatu a jami'a ba.
To a da da kuke neman a bar muku ku da kanku riƙa cin gashin kanku, duk waɗannan tsarin da ka ambato baya ciki?
Banda zancen jami'o'i su nemi kuɗin da za su tafiyar da kansu.
A da kenan.
A tsari na autonomy da muke magana a kai, wanda har yanzu muna fafutuka a kan shi, shine a bar jami'o'i su tafiyar da ake tafiyar da su a ka'idar su.
Kamar yaya?
Jami'a tana da dokarta, ita take tafiyar da kanta, ita take zaɓen shugabanninta. Waɗannan su ne abubuwan da in an yi maganar cin gashin kai ake magana. Ba wai cewa ake yi ita gwamnati ta janye hannunta daga tafiyar da ba da kuɗaɗen da za su tafiyar da jami'a ba.
Farfesa Abdulkadir Muhammad kenan, shugaban shiyar Kano ta ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU. To idan muka tsallaka jamhuriyar Nijar, ƙungiyar farar hula ta RNDD ce ta fitar da wata sanarwa tana mai kira ga al'ummomin ƙasar ta da kuma na Najeriya da suka yi zuciyarsu nesa a wannan yanayi da ake ciki a ƙasar. Kungiyar ta koka ne da yadda dangantaka tsakanin al'ummomin ke neman taɓarɓarewa duba ga irin abubuwan da ke wakana a shafukan sada zumunta.
A wani taro na manema labarai da ƙungiyar ta kira jiya a Yamai, shugabanta Alhaji Salisu Amadu ya shaida Cima'ila Yusufu fargabansu game da wannan lamari.
Mu san shi ba da wannan abubuwan, ana wasa na siyasance, ana wasa na dangi, amma mu san ba irin wannan abubuwan wanda ya zamanto a cikin réseaux sociaux don saboda ayi amfani da ita don saboda gyaran al'umma, don saboda gyaran wani abubuwa, amma kar ta koma takobin da zai zamanto kai ka nemi abin da za ka kila dan wanka kai. Bai kamata mu koma ma.
To an gaishe da Shamun Bako da rahoton nan. Yanzu sai hirarsa da Sumaila Abdulrahim mai shekaru 15 da ya yi zaman gidan yari na tsawon watanni 6 kafin a
Komai a bisa kan shi a bari ƙasashen mu dan Allah su komo, in kwanci hankali ya komo, in ya zamanto ana zuwa ana zawa, ma bai kamata ba wata kiyaye da ba mu san da zamanta ba a yi kaso komo ita tsakanin mu da mu da Nigeria. Ba magana wata sijawa bace, ba magana wani kungiyoyi ba ne ba, magana abubuwa ne wanda ya zamanto na uwaye da kakannin kakannin kakannin. Da mu da Nigeria jiki guda ne, tsoka guda ce, jini guda ne. Kenan tsakankaninmu babu wulakanci, babu wulakantarwa. Da mu da Nigeria, ko da an bi ka'idar sai dawo abin da ta ce, to ya kamata mu koma bayan fage, ita Nigeria ta zama avokakin Niger, lauyan Niger a bisa kan sauran ƙasashe.
lauyan Niger,
Kenan irin wannan abin kuma ka a kawo baraka a cikin kasan wannan kasai.
To Alhaji, kun yi zancen kuma ce cacar bakin da ake a yanar gizo tsakanin al'ummar Nijar da Najeriya. Mene kuka ce?
Abin da muka ce wa'annan bai kamata ba ana zuwa ana zage-zage, ana hudun abubuwan da ba haka nan ba. Zage-zage baya kawo amfani a cikin yanar gizo. Kaga babban mutum ya huto yana kwaba ma malami zagi, ko kuma kai malami in ya zamanto kayi nasiya, to ya kamata ka san nasiya inda zai kamata ta tsaya. To ya ka san wani tamne za ka ɗauko ka musu developer dan saboda saurare ka kuma sai aiki Da hikima, kamar yadda manzo Allah ya ce ku kira mutane da hikima.
da hikima ke.
To nan shi malami kira da hikima, su kuma yan saurare sa su yi taka tsantsan. Allah tsakanin mu da mu da Nigeria babu tashi hankali. Kenan bai kamata ba, ba lokacin da za a zo ana tashi baki bace ba. Nigeria in ta gane ita Nigeria a yanzu, ko a ce babu ka'ida ma, ko a ce babu ma, yanzu yancin Niger ne har ta cire mata wuta.
Alhaji Salisu Ahmadu kenan, shugaban ƙungiyar farar hula ta RNDD a Jamhuriyar Nijar. To a Kamaru kuma dambarwa ce ake yi akan mutumin da zai hau karagar masarautar Marwa cikin mutane 38 da suka fito suna takarar wannan kujera ta sarauta. Sai ku kasance da mu a cikin shirin Hantsi domin jin cikakken rahoton. To aka ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Bisa ga dukkan alamu da 'yan arewacin Najeriya da ke zaune a ƙasar Saudiya ba su bar al'adunsu na kaka da kakanni ta fuskar cimaka ba. Domin kuwa duk da suna zaune nesa da ƙasar Hausa, ba su manta da ire-iren abincin da suka saba ci a gida ba, kamar tuwo da miyar kuka ko kuɓewa ko dage-dage da fura da nono da dai sauransu. Ta fuskar kayan maƙulashe kuwa, nan ma suna da hanyoyin sarrafa nama, su mayar da shi kilishi ko balangu ko kuma tsire. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya ziyarci wata tukubar tsire a birnin Makka a lokacin aikin hajjin da ya gabata, ga kuma tsarabar rahotonsa.
Shi wannan riyal 3 ne, wannan riyal 5. To, na riyal 3 guda nawa? Guda biyar ne ya rage.
To, abin mamaki, ina yawatawa cikin wannan kasuwa ta Hoshan Bukur Hallagi a Shara Mansur a birnin Makka, sai ga wani waje da ake yin tsire da balangu har da ma kilishi a wannan waje. Ga shi mai sana'anta waɗannan abubuwa. Ya sunan malamin?
Suna na Alhaji Amuru Mai Riga Jumbam.
Na'am, daga ina ka zo nan?
Mutumin jihar Yobe ne. Ina nan kamar shekara 6 ko 7 haka. Ina yin kilishi, ina yin tsire, ina yin tauri.
To kuma ya kasuwar?
A kasuwa alhamdulillah wallahi, mun gode wa Allah.
Na ga ga kuli baɗi irin na gida can Najeriya, ga yaji raɗam da sauransu. Ya akai kake samu? Ga ma albasa na gani.
Duka akwai su ne a kayan halga. Kuli kuli kuma yi ake a gida, muna bayarwa ana dakawa. Kamar yadda ake a Najeriya. To haka ake sarrafa shi a nan.
To kuma ya kasuwar take tafiya?
Kasuwa Alhamdulillah wallahi, mun gode wa Allah.
To ga wani malami ya zo ya sayi nama wurin nan.
Sunana Mika'ilu.
Na ganka ka zo nan. Dama nan kake zaune ko kai ma aikin hajji ya kawo ka?
A ba aikin hajji ya kawo ni ba.
Na'am, ka saba zuwa ka sayi nama a nan?
Eh, na saba zuwa gaskiya.
Tsire ne ka zo saye ko balangu ko me?
Jijiya ne suke kamar tsire ne, amma akwai daɗi gaskiya sosai.
Kakan sayi na nawa?
To ya danganta da in na shigo lokacin na riyal 20, 10, ya danganta dai.
To kuma ya tsadarsa in ka kwatanta a gida?
A to kaga yanzu kamar riyal 10 a nan, kaga Shine kamar 2,000 a Najeriya. Sai ga kamar nan da ya fi tsada.
To me yasa kake sayan sa?
Za ka ringa tuna gida mana.
To mutumin ina ne kai?
Kai mutumin jihar Jigawa ne.
Ba dai ba Haɗeje ba ne.
Ko kuma baka sani ne tukuna. Ba Haɗeje ne usulta.
To.
Ai ce kowa ya bar gida.
Gida ya bashi.
Kana gida akwai kilishin nan?
Eh, akwai.
Mai laushi ko? Eh. Ba ni Allah na riyal 10 mai yaji za ka ba.
To ga wani shi ma ya zo ya sai kilishi.
Sunana Uzairu Abubakar daga Niger State, Kontagora Local Government. Na zo in sayi kilishi ne na rago.
To dama ka saba sai?
Eh to gaskiya dai kusan maya na uku kenan tunda muka dawo daga Mina, dan ina jin daɗin shi kwaran gaske.
Wato alhaji ne kenan, ba mazaunin nan ba.
A insha Allah mun zo ibada ne insha Allah.
To ya kake ji da sayan wannan kilishi a nan?
Sai ɗebe min kewa in ji kamar ina a gida a Kwantagora a tsohuwar kasuwa insha Allah.
To ga kuma wata mata, ya sunan ki?
Sunana Sadiya.
Daga ina kika zo?
Daga Jamus. Mun zo aikin hajji ne nan. Daga Ghana aka haife ni, amma zaman Jamus.
To me baki sha'awa har kika zo nan?
Gaskiya na jima da cin tsire. Sai na ji daga Shari Mansur da na samu wani. Da muka zo nan muka tambaya ko saka gwada mana hanyar, mun zo sin kaya. Gaskiya ko gashi mun dandana ko da daɗi gare shi.
To gashi kina zaune a Jamus, baki manta abubuwa irin waɗannan ba, irin tsire da kilishi?
Sam sam sam, ba mu mantawa da wannan abubuwa. Haka iyayenmu suka tada mu da shi, saboda shi ba za mu manta ba.
To yanzu na nawa kika saya?
Ai kuɗin wannan gari yana confuse suna ne gaskiya.
To ya kika ji da kika sami tsire da balangu da sauransu?
Wallahi daɗi, sai na tuna da gida.
Hada asab, hada tsire, hada asab, hada tsire. Nawa ne? Riyal 25 ne. To.
To ga wani shi ma kuma ya zo wurin wannan mai tsire.
Ni Ali, sunana Ali Dan Baba, mazaunin nan Saudiya ne, a Jidda nake zaune. Duk sanda na shigo zan zo dan sai abun da na siya, tsire da kilishi, domin gaskiya kilishin sai an nemi haɗi haɗi gangariya.
Baya ga wannan waje, akan sami ire-iren su a nan ƙasar Saudiya haka?
Suna da yawa, kuma duk inda ka je Sahara Tilyaman su ina ne ko ina za ka samu masu tsire da abubuwa na mutanen mu dai Hausawa.
To haka dai zaka ga ana ta zuwa a sayi tsire ko balangu ko kilishi a wannan waje. Kuma galibi masu zuwa su saya ɗin nan 'yan Najeriya ne kuma 'yan Afirka. Wannan kuma shi ke nuna cewa su waɗannan mutane ba su bar gida ba duk da suna nesa da gida. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga birnin Makan, Saudiya.
To madalla, an gaishe ka Abdulsalam, nima ina binka bashin wannan tsire. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
A ranar Juma'a tsohon shugaban hukumar ƙwallon kafar Spaniya Luis Rubiales zai amsa tuhuma a wata kotu a birnin Spaniya. An fara binciken tsohon shugaban bayan da Jenni Hermoso ta shigar da korafi bisa Rubiales ya sumbace ta a leɓe bayan da ƙasar ta lashe kofin duniya Australia a watan jiya. Wakilin BBC yadda ko yana birnin Madrid a Spaniya.
That's part of a criminal investigation into him to see if he will eventually go on trial.
Wannan ɗaya ne daga binciken mugun laifi da ake masa don ganin ko zai fuskanci tuhuma kan cin zarafin da ya shafi lalata bayan sumbata 'yar wasa Jenni Hermoso. Ƙungiyar da ke buga Premier League Everton, wadda ke hali na kakanikayi, an kusan sayar da ita ga wani kamfanin zuba hannun jari da ke Miami, Amurka da ake kira 777 Partners. Ƙungiyar Goodison Park ta fara tattauna da kamfanin na Amurka bayan da ta kasa cimma yarjejeniya da wani na hannun zuba jarin MSP Sport Capital cikin watan Agusta. Dogar Kamaru ta samu gurbin zuwa gasar cin kofin nahiyar Afirka da za a buga a ba da a Coast bayan da ta doke Burundi da ci 3-0 wasan ƙarshe a cikin rukuni na uku a jiya. Kenan kamar ta koma ta ɗaya da maki 7, sai Namibia ta biyu da maki 5, yayin da Burundi mai maki 4 ta zama 'yar kallo.
Da farko kam zuciya ta tsinke, amma a ƙarshe wasan ta yi daɗi, babu laifi gaskiya.
Ko da yaushe zaki zaki ne, tsugunne kuma bata ƙare ba, zaki ya yi tsalle bai dawo ba.
Na an gaida Muhammad Abdu wanda a shirin hantsi zai dada cikakkun labarin wasannin. Akan labarin da muka wallafa cewa ba ma goyon bayan shirin gwamnati na baiwa jami'o'i cin gashin kai, inji ASUU, mun samu sako daga Sani mai lange-lange ya wuri da ke cewa mu dai duk abin da zai dagula lamuran karatu a ƙasar mu Najeriya ba mu na'am da shi, da fatan ASUU da gwamnatin tarayya za su hau teburin sulhu domin ganin an sasanta. To duka ƙarshen shirin kenan, abin da ya sawaka kenan a madadin Annur Muhammad da ya haɗa mana wannan shiri, Lawal Nuhu Suleiman ya sada ni da ku, Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku tare mu nan da minti 30 a cikin shirin hantsi.